آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To ina so in nuna mana matsayin aure a addinin Musulunci. Ina so na yi wa mata albishir, zaman gidan aure ibada ce. Wato aure bautar Ubangiji. Aure bautar Ubangiji shine A aure, B bautar, U Ubangiji. To Allah da kansa ya gaya mana hikima aure. Litaskunu ilaiha. Sakan qalbi, sakan wujudani, tranquility, happiness of the mind, happiness of the brain, happiness of the heart. A samu farin ciki a zuciya, a samu farin ciki a ruhi, a samu farin ciki a ƙwaƙwalwa. Litaskunu ilaiha. Saboda haka ke mata aure, lalle ki zage dan ki zama dalilin farin cikin mijinki a zuciyarsa, ki zama dalilin farin cikinsa a rai ɗinsa, ki zama dalilin farin cikinsa a zuciyarsa da tunaninsa da kwakwalwarsa. Idan yanzu gidan aure babu sakan, babu mawadda, babu rahma, komai sai ta ce bani da kaza, kawo mun kaza. To fa idan irin kawo, nemo, nemo, kawo, ba za a yi kwana 7 ba to an bata. Ta shigo yanzu gidan miji, haka za a ci gaba. Ai bani da kaza, nemo, bani da kaza, kawo, bani da kaza, nemo. To ko mijin shi ya jawo, ko mata ita ta jawo, ko kuma duka biyu. To ba za mu ce yanzu za mu taru mu watsar ba, a mu yi ƙoƙari mu halitto, mu janyo, mu mulmulo, mu kawo sakan din, kwanciyar rai, kwanciyar zuciya, a samu kuma ƙauna da soyayya, a samu rahama, a samu rahama. Yan uwa mata, ku kakkaɗe kunnuwan, saboda matan masu kuɗi suna kashe kuɗi masu ɗimbin yawa su shiga wajen boka, su shiga wajen malamai na duba da masu buga ƙasa, sai sun mallaki mazansu da ƙarfi da yaji. Haka matan masu mulki, haka matan masu mukami, kai hatta matan talakawa ɗin ma suna kashe kuɗi su je a ba su rubutu, a ba su goro, a ba su laya, waɗansu ma a ba su ƙasa, ba irin abin da ba sa yi na tsubu. To wai ko wannan hanya ita ce kuwa? Addinin Musulunci ya zo mana da hanyoyi yadda zaki mallaki mijinki ba tare da waɗannan abubuwa ba. Mace sai ta bi mijinta. Ki ƙoƙari ki kiyaye idon mijinki, ki ƙoƙari ki kiyaye kunnen mijinki, ki ƙoƙari ki kiyaye hancin mijinki, ki ƙoƙari ki kiyaye bakin mijinki, ki ƙoƙari ki kiyaye hannun mijinki, ki ƙoƙari ki kiyaye kafafuwan mijinki. To duk mijin da ya ga cewa ana kula da idansa, ana kula da jinsa, ana kula da hancinsa, ana kula da bakinsa, ana kula da tafin hannunsa, ana kula da tafin kafarsa, to wallahi ba zai taba duba can ba ko can ko can cewa akwai wata mace a duniya. Kin ɗauke masa duk abin da yake, kin ɗauke masa duk abin da yake, kin ɗauke masa duk abin da yake. To ban ga matar da za ta zo ɗakin mijinta ta zauna mai kasala, ta zauna ba ta jiddiya da ƙoƙari ba, a ce za ta ci riban zaman gidan aure. To amma idan kika ga kin shigo gidan miji wata 3 ya ce ina wata amarya, to ki san baki cika aikin ki ba. Ko da yake waɗannan duk da namijin da macen ake so su kiyaye. To kina da miji, kika bar bakin ki duk warin miya, sannan wani nama ya makale, kin ci wani abu can ma ko gyada, kuma kika yi bacci, ki dariya ya ga farin haƙorinki, ya ji ƙanshin bakinki, ya ji zaƙin miyau ɗinki. Ke ce sarauniya har abada, ke ce sarauniya har abada, ke ce sarauniya har abada, ke ce amarya har abada, ba zai sake wata ba. Za ki bar wannan gida, gidan babanki, ki koma gidan mijinki wanda shi ne gidanki. Ki ƙoƙari ki zama ke ce a ƙasa, shi kuma sai ya zama shi ne sama, ya miki inuwa, ya baki dukkanin halin jin daɗi. Ka yi ƙoƙari ka jawo ta, ka mata abin da take so, ita kuma ta yi ƙoƙari ta jawo ka, ainihin ta maka abin da kake so. To idan ya zama namiji ya samu irin wannan, an gyara abincinsa, an gyara abin shansa, an gyara gadon kwanciyarsa, sannan a jikinki kin san irin kalar da yake so, kin ɗaura, kin san irin turaren da yake so, kin fesa, kin masa dariya, ya ga ƙyalƙyalin haƙorinki, ya tsotse ki, ya ji zaƙin yawun ɗinki. To me ya rage jama'a? To shine ake cewa wannan asihirul halal. Asihirul halal sihiri ne wanda yake ya halatta. Asihirul halal. Asihirul halal sihiri ne wanda yake ya halatta. Sihiri ne wanda yake ya halatta.